Akwai ƙauyen da muka taɓa zuwa bayan ambaliyar ruwa, mun je musu da buhunan abinci da kayan ciye-ciye da kayan kwanciya. Amma abin takaici da muka je cewa suka yi su ba sa son buhun shinkafa, su buhun empty suke so. Sunana Dr. Muhammad Goje, shugaban hukumar bada agajin gaggawa na jihar Yobe. To na farko dai shi ambaliyar ruwa yakan zo kashi-kashi ne, amma kowanne wanda ya zo mu a hukumance shawara da muke bawa da shiri da muke yi, ya za a yi illan da zai zo da shi ya zama an takaita bai yi wa al'umma illa sosai ba. So mataki na farko shine su al'umma da abin zai shafa, ko manoma ne ko magidanta ne ko garuruwa ne wanda suke da gine-gine akan ruwa, dole a gaya musu cewa ga bayanai na NIMET abin da yake faɗa akan canjin yanayi. San cewa yanayin bana ga lokacin da ake tsammanin ruwa zai zo, ga lokacin da ya kamata su tashi su tsaya, ga lokacin da kuma ya kamata in ma shuka suka yi ko wani abu suka yi, san cewa ruwan za ta bi ta hanya kaza. Duk da ma ba a addu'a ba a fata abin ya faru, amma in al'umma sun sani yana kawo sauƙi. Na biyu, bayan an gaya musu, dole kuma a gwamnatance dole mu shirya in ta ɓaci me za a yi. Muna da experience a shekarun baya, akwai abubuwa da suka faru muka gani, mun ɗan koyi darasi a wasu abubuwa. Akwai ƙauyen da muka taɓa zuwa bayan ambaliyar ruwa, mun je musu da buhunan abinci da kayan ciye-ciye da kayan kwanciya. Amma abin takaici da muka je cewa suka yi su ba sa son buhun shinkafa, su buhun empty suke so. Muka ce me yasa? Suka ce ai su yanzu buƙatar su kare ruwan kar ya ƙara shiga garin su. In su samu buhu empty za su sa ƙasa a ciki su yi abin da a turanci aka ce embankment. Embankment ana kare hanyar da ruwa zai shiga gari kar ya iso wajen al'umma. Kuma abu na gaba bayan shirin da gwamnati ya ta yi, al'umma su ma dole su shirya, ƙananan hukumomi, masu gari, masu unguwanni, amma dole sai sun san wani irin shiri suke buƙata. Shirin in abu ya ɓaci ina za ka yi mutane, primary school ne, secondary school ne, me za a ba mutane na taimako, ya za a yi mutane nan a tafiyar da su. Abu na uku a cikin abin da ya kamata a yi don a rage wannan yanayin shine dole mutane su san cewa akwai hanyoyin da ruwa zai bi ya wuce, kuma akwai lokacin da ruwan yake wucewa. Akwai ruwan da ambaliyan da shi zunzurutun yawan ruwan sama ne zai kawo sai ambaliya. Akwai ruwan da kuma yake zuwa tsakanin September, October, a ƙarshen damuna ya wuce gaba ɗaya ruwa ya taru. Shawarar da zan ba manoma na farko dai, a kasa kunne ana samun bayanai na canjin yanayi don a kiyaye. Na biyu, ana ba da kunne ana samun bayanai yadda ake amfani da taki, yadda ake amfani da sabbin iri na zamani. Na uku, in abu ya faru a kai bayanai da wuri zuwa dagacai, zuwa masu unguwanni, zuwa ƙananan hukumomi don a kawo musu ɗauki. Uwa uba na ƙarshe kuma dole a tashi a yi addu'a, Allah ya kare, Allah ya kama damuna mai albarka. Kuma manoma da al'umma sani cewa shi jarrabawa in Allah ya kawo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ake cewa, dan abu ne wanda gwamnati kaɗai ba za ta yi ta isarwa kowa ba.